Mashigar Hormuz ta kasance darasin tattauna a kusan gabaki ɗaya duniya. Dalili kuwa shine hanya ce mai matuƙar muhimmanci ga kasuwancin duniya, musamman man fetur. A tsawon sama da makonni da dama da Iran da Amurka sau kwashe suna rigima, ta kasance a rufe, wanda aka yi matuƙar shafar tattalin arzikin duniya sosai. Amma yanzu abubuwa sun sauya. Iran, wacce ke da alhakin rufe mashigar kafin Amurka ta kafa nata shingen, ta sanar da buɗe hanyar bayan aikin diplomasiya mai ƙarfi da ya gudana a bayan fage. Tambayar yanzu ita ce, shin menene abin da ya tursasa Iran buɗe wannan mashiga? Wuya ko ganin dama? Kuma hakan zai ɗore ko ba zai ɗore ba? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon ta fara fuskantar ƙalubale sosai sa'o'i 10 kacal bayan cin mata. Kazalika za ku cewa Ukraine ta yi lugudan wuta a wani muhimmin gari da ke ɗauke da kadarorin makamashi na Rasha. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Na tsawon makonnin da suka gabata, mashigar Hormuz, wato Strait of Hormuz kenan, ta zama dandalin rikici a Gabas Tsakiya tsakanin Amurka da Iran, wanda hakan ya yi matuƙar barazana ga tattalin arzikin duniya. Amma a yau abubuwa suna canjawa. A wani muhimmin ci gaba da aka samu, Iran ta sanar da buɗe wannan mashiga ga jiragen kasuwanci. Bayan kusan makonni 2 na tangarɗa, gwamnatin Tehran ta ce a yanzu jiragen ruwa za su iya wucewa salin alin. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shine ya bayyana hakan. Ya ce wannan mataki ya zo ne bisa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka iya cimma dangane da rikicin Lebanon da Isra'ila. Wannan al'amari dai yana da matuƙar muhimmanci. Saboda ita wannan mashiga ta Hormuz, kamar yadda na saba gaya muku, ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga kasuwancin man fetur. Mun kuma iya tabbatar da hakan domin lokacin da aka rufe ta, farashin mai ya tashi sosai a kowace ƙasa a faɗin duniya. Amma yanzu da aka buɗe, nan take aka fara ganin sauyi. Farashin mai ya sauka fiye da kaso 10 cikin 100. Kasuwannin zuba hannayen jari, wato stock market na Amurka, sun fara farfadowa. Wannan ya nuna wani abu guda ɗaya: mutane suna ganin yiwuwar samun sauƙi na rikici. Sai dai ba komai ba ne ya dawo yadda yake a da. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce duk da buɗe mashigar ta Hormuz, har yanzu Amurka za ta ci gaba da killace tashoshin jiragen ruwan Iran, ma'ana za ta ci gaba da rufe wannan hanya ita ma. Wanda bisa ga wannan dalili, a yayin da muke tsara wannan labari muka ga rahoton cewa Iran ta sake rufe mashigar sakamakon cewa Amurka ta ƙi buɗewa jiragen ta su wuce. Trump da ya bayyana cewa hakan zai ci gaba har sai an kammala yarjejeniya ga baki ɗaya da Iran, har sai cimma matsaya ga baki ɗaya. Saboda haka abin da muke gani a yanzu ba cikakken zaman lafiya ba ne, sai dai ya rage tashin hankali kaɗan. Duk a lokaci guda akwai alamun haɗin kai a ɓoye. Trump ya ce Amurka da Iran suna aiki tare don cire bama-baman ƙarƙashin ruwa da aka dasa a mashigar ta Hormuz, wato sea mines kenan a turance. Idan har wannan magana ta shi gaskiya ne, yana nuna cewa duk da matsin lamba, ɓangaren biyu suna ƙoƙarin gujewa babban rikici. Yanzu bara mu duba babban batun, wato tattaunawa. Ana ganin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran na samun ci gaba sosai. Shugaba Trump ya ce ana iya samun yarjejeniya ta ƙarshe nan ba da jimawa ba. Da haka yanzu yanayin kalaman da ke fitowa daga fadar White House ya sauya. Domin kwanaki kaɗan da suka wuce, tambayar da aka riga ita ce, shin za a koma kan teburin tattaunawa ne ko kaka? Amma a yanzu tambayar ita ce, yaushe ne za a cimma yarjejeniya? Kasar Pakistan dai ta taka matuƙar rawan gani a wannan fage. Babban hafsan sojin ƙasar Asim Munir ya gana da shugabanni a Tehran. Prime Minister ƙasar Shehbaz Sharif yana ta zirga-zirga tsakanin ƙasashe domin tallafa a wannan tattaunawa. Hatta Trump ya ce zai iya zuwa Islamabad da kansa idan aka kulla yarjejeniya a can. Wannan ya nuna irin muhimmancin da tattaunawa ke da shi. Yanzu menene ainihin abin da ake tattauna a kai? Batun shirin nukiliyar Iran. Amurka na son Iran ta rage ko kuma ta daina gabaki ya aje tacaccen uranium. A sakamako, Iran na iya samun sassaucin tattalin arziki, a ciki har da dawo musu da wasu daskararrun kuɗaɗe nasu masu yawan gaske. Haka kuma akwai wasu zaɓukan. Za a iya kai wani ɓangare na wannan uranium da Iran take da shi zuwa wata ƙasar, ko kuma a rage shi ƙarƙashin kula ƙasashen duniya. Sai dai har yanzu akwai saɓani. Washington tana so Iran ta takaita wannan aiki nata na dogon lokaci, Iran kuma tana son na takaitaccen lokaci. Ta kuma jaddada cewa tana da haƙƙin amfani da makamashin nukiliya don zaman lafiya, ko in ce don samar da wutar lantarki. Iran ta bayyana a fili cewa shirin ta nukiliya ba don ƙera makamin nukiliya ba ne ko kuma barazana ga ƙasashen duniya, kawai don ya zama haƙƙin ta ne ta mallake shi, ba wai don amfani da shi wajen matsin lamba ba. To me hakan yake nufi a yau? Yana nufin yanayin ya fara sauyawa. Buɗe mashigar ta Hormuz ce mafi girman alamar rage zafin rikicin. Ana tattaunawa, ƙasashe da dama suna shiga tsakani, kuma duka ɓangaren biyu suna son cimma matsaya ga baki ɗaya. Amma mu sani har yanzu babu cikakkiyar yarjejeniya. Kamar na gaya muku, Iran ta ma sake rufe mashigar Hormuz, amma muna sa ran cewa ɗan takaitaccen lokaci ne za ta buɗe shi, za a cimma matsaya. Har yanzu akwai takunkumai akan Iran, kuma manyan matsatsin da suke ja in ja akai ba su warware su ba. A bisa ga wannan dalili, za mu iya cewa wannan ɗan ci gaba ne aka samu.
Amma har yanzu akwai wurare masu rauni. Tambayar ita ce, shin wannan zai kai ga cikakkiyar yarjejeniya ko kuma wannan hutu ne ɗan lokaci kafin wani sabon rikicin? Duniya da yana kallo. Za mu ci gaba da bibiya tare da zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Ƙasa da sa'o'i 24 kacal bayan fara tsagaita buɗe wuta na kwanaki 10 tsakanin Isra'ila da Lebanon, alamu sun fara nuna cewa yarjejeniyar na fuskantar ƙalubale da matsala babba. Abin da aka yi tsammanin zai kawo natsuwa yanzu ya nuna alamun tangarɗa. Sojin Lebanon sun rawaito cewa an samu karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta sau da dama daga ɓangaren Isra'ila. A gefe guda kuma ƙungiyar Hezbollah ta ce har yanzu tana cikin shirin ko ta kwana, kaɗan kawai suke jira su dannan ɓallon ɓarin wuta. A ƙasa kuwa sojin Isra'ila har yanzu suna kudancin Lebanon sun ƙi fita. Wannan yana ƙara kawo fargaba cewa watakila Isra'ila ba ta son janyewa ga baki ɗaya, hasali ma tana son mamaye yankin ne. A saboda haka, duk da cewa an dakatar da hare-haren ɗan lokaci, tambayar ita ce, shin wannan tsagaita buɗe wuta za ta ɗore ko ƙaƙa? Domin abin da ke faruwa a wannan guri ba wai zai tsaya a nan bane kawai. Wannan yarjejeniya tana da muhimmanci musamman ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Game da rikicin da suke da Iran, Trump na buƙatar nasara ta gaggawa. A wani sako da ya wallafa a shafin na Truth Social, ya musanta rahotannin da ke cewa Amurka da Iran suna tattaunawa kan musayar uranium da kuɗaɗe. Ya kuma bayyana cewa batun Lebanon zai kasance na daban, ba zai shafi tattaunawa su da Iran ba. Trump ya ce an hana Isra'ila sake kai hari Lebanon bisa ga umarnin Amurka. A cewarsa, lokaci yayi da ya kamata komai a dakata da shi. Amma gaskiya al'amari da ke ƙasa ya firgitarwa. Iran ta daɗe tana cewa duk wata yarjejeniya dole ne sai ta haɗa da Lebanon domin su ne suna rikicin nasu. Yanzu kuma wannan rikici na Lebanon na ƙara nauyi a tattauna da ake yi. Duk da haka akwai wasu alamu na fata, ko in ce akwai wasu alamu da ake sa ran za a ɗan samu sassauci. A ƙasar ta Lebanon kuwa mutane sun fito kan tituna domin nuna murnarsu, suna ihu, suna nuna godiya ga Ubangiji. Amma a bayan wannan farin ciki akwai shakku. Mutane da dama da su gudu da gidajensu yayin wannan rikici suna ta ƙoƙarin komawa, wasu suna wucewa ta hanyoyin da aka lalata inda suke fuskanta haɗarurruka akan hanyarsu ta koma gidaje. Duk da cewa shugabanni sun shawarci mutanen da su ɗan jira tukunna, sai dai ƙaunar da suke na komawa gida ya fi tsoron da suke ji. A ɓangaren Isra'ila ma rayuwa bata dawo yadda take ba. Har yanzu akwai takura a yankunan iyaka kuma mutane suna cikin fargaba. Bayan tsawon shekaru na rikici, mutane sun gaji, abin da suke son zuba kuma bane face zaman lafiya. A wannan lokaci ƙungiyar Hezbollah ta ce tana mutunta yarjejeniyar, amma idan aka sake kai mata hari, ko in ce idan har ƙasar Lebanon ta sake fuskantar hari, za ta mai da kakkausan martani. Don fahimtar wannan rikici dole ne mu koma baya kaɗan. Faɗan da ya ƙara ƙarfi ne bayan harin rokokin da ƙungiyar Hezbollah ta kai Isra'ila a biyo bayan rikicin da ya shafi Iran. Bayan Isra'ila da Amurka sun kashe tsohon shugaban kolin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Tun daga wannan lokaci Isra'ila take kai hare-hare ruwaye daban-daban na Hezbollah a kudancin Lebanon. Haka ita ma Hezbollah tana mai da martani yadda ya kamata. Har yanzu ma sojin Isra'ila suna cikin shiri don sake kai hari a gurare daban-daban. A gashin wannan yarjejeniya, Isra'ila na damar ci gaba da kai wasu hare-haren idan ta ga barazana, ko in ce idan ta fuskanci barazana. A nan ne ma babban matsalar take. Ana sa ran gwamnatin Lebanon ta hana ƙungiyar Hezbollah kai hare-hare Isra'ila. Duk a lokaci guda an baiwa Isra'ila damar kai hare-hare cikin ƙasar Lebanon. Wannan wace irin yarjejeniya ce? Shakka babu waɗannan sun kasance abubuwa biyu masu karo da juna. Tambayar ita ce, shin gwamnatin Lebanon za ta iya sarrafa, ko in ce za ta iya juya ƙungiyar Hezbollah? Kuma shin ɓangarorin za su iya amincewa da juna? A ɓangaren siyasa kuwa na ƙoƙarin kawo mafita. Trump ya ce ya yi magana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun. Ana sa ran za a ci gaba tattaunawa nan gaba kaɗan idan aka samu ganawa kai tsaye tsakanin shugabannin biyu. Kuma hakan zai kasance babban tarihi. Netanyahu ya ce wannan tsagaita buɗe wuta na iya buɗe ƙofa zuwa ga yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin, amma yana da sharaɗi guda: a ƙwace makamai daga hannun ƙungiyar Hezbollah. Ta ɓangaren Lebanon kuwa suna so janye sojin Isra'ila gabaki da kudancin ƙasar, a dawo da fursunoni kuma a warware rikicin iyaka gabaki ɗaya. A saboda haka, duk da cewa ana magana game da zaman lafiya, akwai babbar tazara tsakanin ɓangarorin biyu. Har ma Isra'ila na cewa za ta ci gaba da riƙe wasu yankuna na kudancin Lebanon domin fargaba da tsoron da take na cewa wata rana za a iya sake kai mata hari. Wannan na nufin cewa za ta mamaye yankin kenan. Kuma wannan yana iya ƙara ta'azzara rikicin. Yanzu me wannan ke nufi a yau? Yarjejeniya na nan amma tana da rauni. Akwai fata amma akwai rashin amincewa. Akwai yiwuwar tattaunawa amma ana shirin yaƙi. Wannan ba cikakken zaman lafiya ba ne. Wannan ɗan hutu ne kawai aka je tsakanin yaƙi da abin da ka iya biyo baya. Yanzu dai duniya na kallon wannan shiri.
Domin kwanaki masu zuwa su ne za su yanke hukunci domin samun zaman lafiya na gaskiya ko kuma komawa rikici gadan-gadan. Wata babbar gobara na ci gaba da ci a kudancin Rasha bayan wani harin jirgi maras matuƙi da Ukraine ta kai. Harin ya faru ne a birnin da ke ɗauke da tashar jiragen ruwa mai suna Tuapse, wanda ke da mahimmanci sosai wajen harkokin man fetur na Rasha. Fiye da sa'o'i 24 kenan da faruwar harin, amma har yanzu jami'an kashe gobara sun kasa shawo kan wutar. An tura sama da jami'ai 170 domin ɗagile gobarar. Bidiyon da ke ta yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaƙi ya turnuƙe gabaki ɗaya a wajen, har ma rufe sararin samaniya, an kasa ganin ƙasa gabaki ɗaya. Ana zargin cewa gobarar ta shafi wani muhimmin matatan man fetur da ke da alaƙa da kamfanin Rosneft. A cewar Ukraine, wannan hari wani ɓangare ne na sabon tsari da kike amfani da shi. Ukraine ta ce ta kai wannan hare-hare ne kan cibiyoyin makamashi na Rasha, ciki har da wuraren ajiye mai na Tuapse da kuma Crimea. Manufarsu ita ce rage ƙarfin tattalin arzikin Rasha, musamman kuɗaɗen da suke samu ta ɓangaren man fetur. A cikin makonni 2 da suka gabata, Ukraine ta ƙara yawan amfani da jirage marasa matuƙa, har ma suna shiga sararin samaniyar Rasha fiye da yadda aka saba. Sai dai wannan hari ya yi sanadiyar asarar rayuka. Hukumar Rasha sun ce mutane biyu ne suka mutu, ciki har da ƙaramin yaro. Wasu da dama sun jikkata, kuma gidajen fararen hula da wasu kayayyaki a tashar jiragen ruwan sun lalace. Hotunan da tauraron ɗan adam suka fitar sun nuna irin girman asarar da aka jawo Rasha a wannan guri. Ana iya ganin babban mulmulan hayaƙi na tashi, inda ya bazu ga baki ɗaya cikin hazo a wannan guri. Wannan ya faru ne a lokacin da duniya ke fuskantar tashin hankali a kasuwar makamashi. Rikice-rikicen Gabas Tsakiya sun riga da sun janyo hauhawar farashin man fetur. Yanzu kuma har-haren kan cibiyoyin man fetur ɗin Rasha suna iya ƙara rikita al'amuran. A gefe guda kuma, Prime Minister Ukraine Yulia Svyrydenko tana kan ziyara zuwa Amurka. Ta gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar, inda ta jaddada muhimmancin ci gaba da takunkumi, ko ce ci gaba da shaka takunkumi kan Rasha. Sakon nata a fili yake: kada a sassauta takunkuman da aka gaba Rasha ko kaɗan. Ta ce ɗage takunkumin ko da ɗan lokaci ne zai rage matsin lambar da Rashan ke fuskanta. A baya Amurka ta ɗan sassauta wasu takunkumai kan man Rasha saboda damar samun mai ga duniya sakamakon rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. Amma rahotanni sun ce ana sake dawo da takunkuman yanzu. Ukraine na ganin cewa ƙarfafa takunkuman shine hanya ɗaya mai kyau wacce za ta kawo ƙarshen yaƙin. Ta ce dole ne Rasha ta ji matsin tattalin arziki domin samun zaman lafiya na gaskiya. To me hakan ke nufi? A gefe guda, Ukraine tana ƙara ƙarfi wajen kai hare-hare da kuma ƙarfafa abokanta gwiwa kamar ƙasashen Turai da Amurka su ƙara matse tattalin arzikin Rasha. A gefe guda kuma, ƙasashen duniya da su suka shaƙa Rashan takunkumi na ƙoƙarin daidaita buƙatar makamashi da siyasa. Amma tsakanin wannan rikici, talakawa ne za su sha wahala. A inda gobara ke ci gaba da ci, rikicin na shiga sabon mataki, inda makamashi, tattalin arziki da yaƙin suka haɗe a guri guda. Al'amura na ci gaba da sauyawa, kuma duniya na kallon abin da zai faru a nan gaba. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.